Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ko Soyayya, kashi na biyu. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Wayar ta take nema don ta san zuwa yanzu Fafi zai kira ta. Dan ka'ida ne kullum sai ya kira ta sau uku ya ji lafiyarta tun ma tana Boston har ta dawo nan gida. Sama ta haura ta zazzage jakarta cikin son fito da wayar. Haka take in dai tana neman abu ɗaya to fa sai ta zazzage komai da ke wajen. Dafa kai ta yi ganin ledar da Mama Gaji ta sa mata a jaka wanda ta manta da shi. Ɗauka ta ta haɗa da wayar da ta tsinta ta koma ƙasa don ta san ba zai wuce snacks ba ne. Sassanyen waƙar Laraba ce ta karaɗe falon daga cikin fasasshiyar wayar, kamar wanda ake jiran ta ɗauko. Kallonta ta shiga idan yadda sikirin ɗin ya yi daga daga ta san ba za ta taɓu ba. Haka ita kuma ba ta ganin komai balle ta kwafi lambar ta kira. Tunanin cire sim ɗin ne ya zo mata a ranta ya sa ta shiga buɗe wayar. Layi ɗaya ne kan wayar duk da two sim ne. Ba ɓata lokaci ta ce tare da buɗe bayan tata ta kasance iPhone 13, iPhone 13 Pro. Ta saka bayan ta cire tata. Ai kuwa tana gama saisaituwa kiran na ƙara shigowa. Kamar ba za ta ɗaga ba sai da kiran ya kusa katsewa kafin ta ɗaga. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Haushi ne ya kama na can ɓangaren jin yadda yake sallama amma an ƙi amsa. Cikin bacin rai ya fara faɗa. Wani irin wulakanci ne ana jin mutum yana sallama amma an kasa amsa mai sai ka ce ba musulmi ne ya ɗauki kiran ba. Ko ba musulmi ba ne ai ya kamata ya yi magana ko? Wata irin dariya ce ke cin ran Diya irin yadda mutumin ya takarkare yana zuwa faɗa. Ka ɗauka da ɗansa yake ƙoƙarinsa. Gyaran murya ta ɗanyi. Don Allah ya sani ba za ta ba da wayar nan ba sai ta tsokani ko ma waye. Haba mana malam, wannan faɗa haka kamar wani babana, ya za ka kira ni ka ce dole sai na kula ka? Ni fa wallahi ba na son takura. Takaici da baƙin ciki ne ya cika zuciyarsa. Daga muryarta ya san yarinya ce, haka kuma ko rantsuwa ba zai kafara ba, ya girme mata. Za ki wa mutane shiru ko sai ranki ya ɓaci? Ba kya son takura, me nake nema a wajenki? Inda ba don wayata ba ke kin isan kalle ki balle ya in kira ki ne? A ka ga dakata, kar ka nemi ka zage ni fi sabilillahi. Yaushe kaga na ɗaukar maka waya da zaka ce saboda ita ka kira? Wannan wayar tawa ce dan babana ne ya siya mun, kuma sai Allah ya saka min da kake neman laƙaba min sata. Ta ƙara ce tana toshe bakinta don kar dariya ta sabuce mata. Wani shegen tsaki aka ja daga can ɓangaren sannan aka kashe wayar. Dariya ta shiga yi kamar wata sabon kamun hauka har su mama suka fito. Tambayar ta suka shiga yi lafiya take dariya, aikuwa nan ta sanar musu abin da ke faruwa. Girgiza kai mama ta yi don wannan kaɗan ne cikin shika-shikan tsokanar Jiya. Kamfanin su ta fita ta ba wa Sale wayar da ta tsinta tare da 50,000, ta ce ya siyo mata irinta. Ba ɓata lokaci Sale ya karɓa ya fita, ita kuma ta koma. Jira take a kuma kiran wayar don har ta tsara me za ta kuma cewa. Sai dai shiru, an ƙi a ƙara kiran. Ajiye wayar ta wuce dani inda Harira ke jiranta su ta abincin dare. Tana zama Mama Gaji da ta tafi. Harira sanin abin da Diya take so ne ta shiga zuba mata. Shinkafa ce irin ta ƙasar Indiya ɗin nan fara, sai kuma jan miya da aka yi ta wacce ta sha nama. Bismillah ce ta shiga cin abinci a nutse, sai dai kamar koyaushe ba wani mai yawa ta ci ba, ta tura tare da kallon Mama Gaji. Mama, a bawa Sale ragowa abincin nan maimakon jalof ɗin supaghetin. Salad ɗin supaghetin ku. Kin san Sale ya san ta kan daɗi. Dariya mama dariya suka yi don gaskiya ta faɗa. Sale akwai son daɗi, shi yasa da suna Abuja ya fi kowa sanin manya-manyan suya spot da kuma wajen haɗaɗɗen sai da abinci da ice cream. Suna cikin magana kuwa sai gashi. Dariya Jiya ta tana kallon shi. Ta ce abinci na na rage maka Sale shine. Mama ta ce a'a, za ka fi son jollof ɗin taliyar da taimako.
Shine na ce to Harira ta cinye kawai. Zarar ido yana kallon mama, nan da nan fuskarsa ta maraice, muryarsa ta fara rawa. Haba mama Gaji, haba dan Allah. Fi sabilillah, yaushe na taɓa ce miki ina son taliya? Ke kuma Harira, abin da halin ɗan adam, aikin san ni ba ma abincin da na tsana kamar taliya, kawai da yana daurewa ne ina ci. Amma shi ne kika buɗe baki kika cinye abincin, ai shi kenan. Sai ki tashi ki miƙo min taliyar. Dariya suka fashe da ita su duka ukun, ganin yadda Sale ya koma wani kalar tausayi. Har idonsa na neman kawo ƙwalla. Sale ba dai son daɗi ba. Tashi Harira ta wuce kicin ta ɗauko full ɗin ta miƙa mishi. Warkewa ya a zafafa don fa ya jawo shin cinye kayan daɗin da ta yi. Ba kuma dariyar da suke mishi. Har ya juya zai fita, biya ta dakatar da shi. Ina saƙona, ko kuma ni ma halin ɗan adam ɗin za ka yi min kamar yadda Harira ta yi maka? Ita ma sai da ta samu rabon harara a kaikaice wajen Salan, ganin har ita a tsokanarsa. Ciki ciki ya bata amsa sannan ya fita. Wata dariyar suka kuma yi da ta sa ya fice kamar zai tashi sama. Ledar ta janyo ta buɗe tare da ciro kwalin wayar da aka saka Samsung a jiki. Ɓare kwalin ta ta ciro wayar ta shiga ta juya ta hannunta, ganin ta sak wanda ta tsinta, hatta kalar wato baka. Cajar wayar Mama Gaji ta ɗauko ta jona ta caji kafin suka ci gaba da hirarsu. Ƙarfe 9 da Mama Gaji ta ce su je su kwanta. Ta cire wayar daga caji ta buɗe ta saka sim ɗin da ta ciro daga wayar. Ta kunna setin ɗin komai ta sannan ta kashe ta kwanta bayan ta kira mata mata sai da safe. Yau ma sai da Mama Gaji ta tashi ta sannan ta tashi da ƙyar. Allah dai ya so yau ba su makara ba. Yau kam jallabiya yar Egypt ta saka ash colour, ta yi rolling da mayafinta don bai da girma sosai. Gashi ita kuma irin kayan da ta fi so kenan. Jakar goyonta ta ɗauka mai kyau cikin dozin ɗayan da Fati ya mata oda da design kala-kala. Baƙa ce, don haka ta yi amfani da bakin takalmi mara tudu sosai. Tana da ta koma Magari take kora irin kyan da ta yi, ta kuwa sai ya shi haƙora take. Nan tana son a ce tana da kyau, don ma kullum ce mata take ita mummuna ce, shi yasa an wasu suka faɗa sai ta ji daɗi. Bread ta yi da soyayyen dankali. Sannan ta wuce. Tunda ta fito Sale ke washe mata baki don sai da ta gama fushinsa. Sai da ya gama fushinsa jiya da daddare ya buɗe abincin zai ci, ya ga ashe ba spaghetti ba ce, tsokanarsa suke yi. Ako ya buɗe ciki ya cinye duka. Sai dai ba halin shiga wajen su, dare ya yi, don a ka'idar su in 8 ta gota ba za su kuma shiga falon ba sai gobe. Wannan dokar tun a main house ce, kuma a nan ma hakan take. Hararsa ta buɗe bayan mota ta zauna, tun da ya ga haka ya san yau ikon take ji da shi. Shi ma bai ja da nisa ba ya haɗiye maganar da zai ya ja motar suka fita daga gidan. Kamar jiya yau ma a bakin gate ta sa ya sauke ta, ɗalibai da security sai kallon motar suke, dan ba ƙaramar mota ce ba. Sai dai ko kula da su bace ba, ta gyara zaman da ta ta cikin makarantar. Sana hankali take takawa ta karasa wajen da za su yi lacca, ta samu waje ta zauna. Kusan minti 30 da zamanta kafin malamin da zai musu lacca ɗin ya shigo. Duk bawatin da ya gama, ita kan abu ɗaya ta fuskanta a karatun nashi, yanda yake ta maimaita kalmar "what", don in bata ɓata lissafi ba ya nanata kalmar kusan sau 115 a cikin awa ɗayan da ya yi. Tun a ajin dariya take cinta, sai dai ta daure ta danne don kar ya kore ta. Kamar yadda ta ji wasu na hirar kora yake yi. Yana fita kuwa ta kifa kanta a kan datsin gabanta ta dinga kyakyata dariya kamar taɓaɓɓiya. Sai da ta mai isar ta kafin ta kwashi littattafanta da bayar da karta. Ta rataya ta fice daga hall ɗin. Yayin da tsirarin ɗalibai da ba su gama fita ba suke binta da kallo. Wata lacca ɗin ce da su, sai dai yadda wannan malamin mai kiran "what and what" ya gaji yadda ita ba ta jin za ta ji, hakan ya sa ta samu wajen da aka tanada don zaman ɗalibai da ke ƙasan fulawoyi. Ta zamanta ta fito da fak ɗin samosa ta shiga ci tana haɗawa da lemo. Hankalinta kwance. Babu rashin ɗin wayarta da ta shiga ya sa ta ajiye roba ice cream ɗin. Ta shiga kicin ya fito da wayar. Sai da ta fito da komai na ci kafin ta samu nasarar ɗaukar wayar.
Sai dai ta ga ba ita ake kira ba, kuma still tana jin vibration ɗin. Tuna da sabuwar wayar ta da ta ba Sale ya siyo mata. Ta ɗaga littafi ta ɗauko ta. Ɗaukan kiran ta wanda shine kusan na uku. Da sallama ta ɗaga, wannan karan ba kamar jiya ba da ta shiru. Amsa mata sallama aka yi, aka ce barka da safiya. Ta ji wata muryar wacce ba ta jiya ba ta yi. Ba ta kasa a gwiwa ba ta amsa da farka, da wa nake magana please? Dan Allah abokina ne ya yarda wannan wayar, shine na ce a ina za mu same ki sai mu karɓa. Kautar da wayar ta yi, ta yi dariya na sakan 4 kafin ta haɗe ta dawo da wayar kunnenta. Ta ce kan bala'i, wannan gaskiya ko raina ne? To me kuke nufi? Jiya wani ya kira ya ce na satar masa waya. Yanzu kuma kai ma ka ce ta abokin ka ce. Gaskiya ni dai wannan waya ta ce kuma ba zan bayar ba. Cikin maraice murya na can ya mata bayani. Kin gane ko? Wanda ya kira jiya shine mai wayar, ni abokinsa ne. Ba wai raina miki hankali zani ba, ki taimaka ki bayar dan Allah. Ba dan mu ba, kin ji yar uwa. Ka ji wani salon yaudara, wai yar uwa. Allah ya sani ni ba yar uwarka ba ce dan ma ka ji. Kuma wayar nan babana ne ya siyo min da za ku bi ku takura min. Dan haka ni kar wanda ya sake kira na. Ta faɗa tana kai samosa bakinta. Ba abin da take so a duniya kamar tsokana. Ta iya tsokana har ta fitar hankali. Ɗaya kuma daga cikin halinta da mata ke mata faɗa a kai kenan. Sai dai har yau ta kasa denawa. Ko a can gidansu ba wanda yake so ya yarda abu diya ta tsinta. Dan kafin ta bayar sai ta tabbatar jininka ya kai 200. Daga cikin wayar take jin muryar shigen ta jiya yana magana cikin fushi da ɓacin rai. Na faɗa maka ka daina ɓata lokacinka kan wayar nan da sheɗaniyar nan ta tsinta. Ba ta da niyyar bayarwa don baka ga rashin mutuncin da ta yi min jiya ba, amma ka ƙi ji. Ni dai in har wayar nan ta wace to na haƙura ita, ta je ta riƙe, Allah ya isa. Layi kuma yau zan je in yi swapping. Zaro ido ta yi jin an kashe wayar, to me yayi zafi da har ta ana batun Allah ya isa? A'a, ba da ita ba wallahi. Gwara ta ba su kayan su kar su jawo mata jangon bayan mata ce. Allah ya isa itan kabari ce. To ita fa dama wasa take musu. Banda haka ni za ta yi da wayar su bayan gata ta. Da sauri ta shiga kiran lambar da aka kira da ita. Dan kuwa ba ta jin za ta iya haƙura. Dan ta ƙudiri kiran sun ba su sake kira ba, sai gashi kuma sun kira ana nema a ja mata icen kabari. Har ta gama ringin ba su ɗaga ba, haka ta kuma kira nan ma shiru. Wasa-wasa sai da ta kira kusan 10 amma an ki ɗauka. Duk sai ta ji ba daɗi kuma hankalinta ya tashi. Daga ƙarshe sai kawai ta rubuta musu message ta tura. Mintuna 4 bayan zuwa message ɗin ta sake kira, ajiyar zuciya ta sauke. Jin an ɗaga wayar da sallama. Amsawa ce kafin ta magana a sanyaye. Ku faɗa a inda kuke sai in kawo muku wayar. Ba wani nuna jin daɗi ko farin ciki suka ce ita ta faɗi inda take sai su zo su karɓa. Sama'ila Mira Tiyata. Oke, ga muna, aka faɗa tare da kashe wayar. Gefen ta ajiye wayar ta shiga bin hanya da kallo. Wasu gungun samari ta hango cikin shigan manyan yara. Sai da gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Dan da ganin su kaga tantire kuma cikakkun marasa mutunci. Wani rawa jikinta ya fara yi saboda tsoro da take da shi. Ta shiga addu'a Allah ya sa ba su wani. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga sun wuce kafin ta dafe ƙirji tana sakin numfashi kamar wanda ta yi tsere. Littattafanta da ta fitar waje wajen neman wayar ta shiga maidawa har ta gama, sannan ta zuge jakarta tsaf ta goya a baya cikin shirin kota kwana, yayin da ta riƙe wayar da za su karɓa a hannu wadda sabuwar da Sale ya siyo ce. Asalin tasin tana gida ta barta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.